Mutane na, kun tashi lafiya? Na ce wani bayani ne. Kuna na abin ku lafiya ba? To, dama na ce ne ban yi magana jiya ba, ban yi magana ba, sai na ji abin da baba ya faɗa. Tukunnan dawo in yi magana a kai. Ina ce wani bayani ne. Tsohon Allah ya yi bayani fa. Eh? Kwa so ya faɗi abin da ya fi haka ne, ni ba ina goye bayan kowa ne ba. Amma maganan da ya yi a kai ne shine zan ɗora matashi a kan shi. Yanzu dai maganan da ana yi, baba ya ce za mu zauna a gida da ni da ku. Za mu zauna a gida da 'ya'yanmu, da mazajenmu duka, da matanmu duka. Za mu zauna a gida na sati 2 kuma a jihar Lagos da Ogun da kuma Abuja. Ya ce ku zauna a gida kuma ba shiga ba fita ba. Yannan an ce an kama mutum a hanya. Inda ya sani, na ji labari IG ya ba da takunkumi. Ka mini daidai IG. Namu ni dama ɗan wanmu ne. Ina rawa da bazan nawa ne. IG ya ce kowa ya zauna a gida. Yau idan mutane shi sun kama mutum a titi, ka ɗaga shi da shi ofis, a ta kulle shi, tunda ba ku ji magana ba. Ba ku ji abin da baba ya faɗa ba. Eh, akwai wani waƙa da ana ce, a nini ma ana ce, abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Baba ya ce maganan nan ba ƙaramin magana ne ba, kuma ba maganan wasa ne ba, magana ne babba. Maganan rai ne da mutuwa. Saboda haka mutane na, za ku zauna a gida ne fa, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri o, za ku zauna a gida ne. Za mu yi haƙuri ne. Allah ba zai kashe kowa ba. Yunwa bai kashe ku ba. Ina ji wasu suna magana kan cewa ai yunwa ya fi wannan ciwo. Yunwa bai kashe ku ba. Yi haƙuri, talakawa na. Ku yi haƙuri. A maganan da baba ya yi, na ɗauki wasu, na rubuta su. Za ku yi haƙuri, na aikin ofis ne fa, shi na yanka kawai, na ce ban yi magana da ku ba tun jiya. Barin sauke muku sauti, na ce wani bayani ne. Kuna ji, baba ya ce an ƙara rabon abinci ma mutane. Sannan ya ce za a ƙara yi transfer ma mutane na kuɗi. Sannan ya ce za a ƙara ba da bashi ma mutane. Ta. Mutanen da da ya ce a ba ma miliyan 2 da 6 ne. Yanzu ya ƙara miliyan 1, ya ce iyalai miliyan 3 da 600 ne za a ba ma. Mutane na, miliyan 1, ku faɗa tsakani da Allah, ni ban goyi bayan kowa ba, kuma ban ɗaure kowa ba. Miliyan 1, kai 1,000 sun samu. Ban ji labarin nan ba. Ba daga nan ba, saboda kullum safe na tashi ina karɓa bidiyo, ina karɓa muryar mutane. Ba ba da shi ba. Saboda haka ina roƙon ku ni fa, masu rabon abincin nan, aya, Zulum na yi ka. Zulum ba, gonan Borno ya yi. Inda gononinmu za su tashi su yi haka, ba ƙaramin taimako ne za su taimaka ma talaka ba. Gonan Borno fa bai samu mutum ɗaya tukunna ko ba fa, in ma suna nan ba a gansu ba. Ba wanda an kama shi, ba wanda an gan shi yana da ɗauke da ciwon ba fa, amma ya rukukule ko'ina, ya rufe boda, bai so kowa ya shiga mishi gari ba. Sannan da kanshi ne ya tashi. Me ana kira da bikin da ana yin nan, Easter ba, shi bai yi shi ba fa. Ya tashi da kanshi ne, buhu-buhu na abinci da zannuwa ya raba ma mata. Ya ba mata zannuwa da kayan abinci, ya ba ma maza ma zannuwa da kayan abinci. Aƙalla ba a kasara ba mutum 6,000 ne. Abin da ni na sani kenan. Kuma mutane sun shaida, har ana misali da shi. An ce in za a yi rabon abincin, in an bi yanda ya bi, wallahi tallahi talaka zai ci abinci. Ayya, gwamnoni, ba kwa tashi ku taimake mu ba. Ba kwa tashi ku taimake mu ba. Eh, mutanen da kuke sawa su ba da abinci ba su bayar ba fa.
Na yi maganar na Kaduna, sun zo sun mun ca, suna ta aika mini ba gaskiya bane, ba gaskiya bane. Har yanzu ina jira in ji yanda na Kaduna nan ya ƙare ne. Yawwa, ba wanda na bi ni bashi, kuma baki na bai yi haila ba, amma yana yi haila kwana 4 ne. Eh, duk wanda ya sani ya sani, baki na bai yi haila ba, ina faɗin shi ne. In an ga dama a fasa min baki, zan faɗa. Na yi maganar na Kaduna nan, sun yi ina abincin? Ba ku ba mu talaka abinci ba. Na faɗa ai, malam ya bi diddigi, ba su ba su abinci ba, sun zo suna ta faɗa wasu sun raba abinci, ba su raba ba. Yawwa, sauran gwamnoninmu na arewa, ni ban ji labarin raba abinci ba fa, amma an ce na Nasarawa ana ƙoƙarin raba ne, suna ta ci dambe abinsu, suna ta ci dambe. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, don Allah, don Annabi, ku bi hanya wanda kowa zai samu abinci a baki. Ba ku ba su abinci ba, za su zauna a gida ta yaya? Jiya na ga bidiyon da wani ya tube na tsirara abin shi, saboda police sun kama shi da shi da motar shi. Ya tube musu kaya wurin, ya ce suna so ya yaya ne, yana da mata da yara a gida, zai ciyar da su ya ne ne? Kuma kar ku manta mutanen nan wasu daga mai yi aski sai mai sai da kila ruwa, sai mai tura baro. Kullum idan ba su fita ba, ba su iya ciyar da iyalinsu ba. To kuma ka ce su zauna a gida kuma ba abinci, ina ne ya ne zai yiwu hakan nan? Don Allah, don Annabi, ina roƙe ku ne, ina roƙe ku ne, gwamnonin nan, ku yi haƙuri, ku bi ka'idan yadda an ce a bada abincin nan, ku ba mu mutane abinci ko sa zauna a gida. Don Allah, don Annabi, ni na faɗa a bidiyon da na yi shekaran jiya ne ko yaushe na ho, na ce idan ana nima wanda zai taimaka, na rantse da Allah, ni nan, kun gani nan, ni kaɗai gayya ne. Eh, nan gani nan bari dukiyan uban wani, ni ne nan. Wallahi tallahi in na tsaya na gaya muku, wallahi ka'ida sai an bi shi na rabon abincin nan. Ni zan yi aikin volunteer. Duk inda ana buƙata zan yi volunteer. Yawwa. Saboda haka dan Allah, dan Annabi, ku ba ma mutane abinci sati 2. An ba da sati 2. Yanzu an ƙara sati 2, mutane za su mutu. Shi baba na zaune a cikin gidan shi, bai sa abin da na faru a waje ba fa. Mutane na, kar ku ga laifin baba ba. Abin da an gaya ma baba shine yana amfani da shi. Saboda haka baba ya bada abinci, ya bada kuɗi a yi transfer, ya bada dama a sake ba mutane bashi. Don Allah, don Annabi, ku ba su kayan su. Ban so hakan nan ba, ban so hakan nan ba. Eh, ban so hakan nan ba. Ba su kayan su, ba ruwana. Ni ban iya lallaɓan mutum ba fa, ban iya ba. Kuna son roƙe ku ne? Ban roƙe ku ba. Ku fito ku ba talakawa abinci. Ga azumi na zuwa, eh? Haba,